Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya sun kai ziyara matatan man Fatakwal sakamakon takaddama dangane da sahihancin dawa wata aiki. Kimanin mutane 2,000 ne ke fuskantar barazanar zabtarewar ƙasa a Madagascar. Hakanan za ku ji cewar al'ummar Siriya sun kutsa kai gidan yarin ƙasar don neman 'yan uwa da masoya da Bashar al-Assad ya garkame. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugabannin ƙungiyoyin kwadagon Najeriya sun kai ziyara matatar man Fatakwal sakamakon takaddamar da ta kaure a ƙasar dangane da sahihancin dawa wata aiki. Kowane hali suka samu matatar? Ga Comrade Nuhu Abayo Turu, sakatare janar na ƙungiyar kwadago ta TUC, ya mana ƙarin haske.
Wanda ya kai mu Port Harcourt, mun je mu tabbatar da sahihancin cewa matatan mai na Najeriya na Port Harcourt tana aiki, domin sau da yawa gwamnati tana fitowa tana faɗa mana cewa ai Port Harcourt ta fara aiki. Shine muka ce to gara ne mu je mu gane wa idanu. Abin da ya kai mu Port Harcourt kenan.
To me idon ku ya gani? Matatar da gaske tana aiki kamar yadda aka faɗa?
To alhamdulillah, mun je mun ga matatan NNPC a Port Harcourt, tsakani da Allah tana aiki. To amma a wani gudu ba hanzari ba, menene yawan aikinta? Aikin da take yi zai iya wadatar da Najeriya? Sannan bayan zai wadatar da Najeriya, aikin da take yi zai iya sama mana kuɗin shiga a matsayin mu na ƙasa? To wayannan su ne tambayoyin da suke buƙatar ansa. Amma dan aiki ta fara aiki, mun ga tana aiki, mun ma ga an zuƙulo mana fetur mun gani, an zaƙulo mana diesel mun gani, da kananzir duk mun gani.
Comrade Abayo Turu kenan. Shugaban rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Laftanar General Olufemi Oluyede, ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa nan ba da jimawa ba ƙungiyar 'yan ta'adda ta Lakurawa da take addabar yankunan sassan arewacin ƙasar da ta'addanci za ta zama tarihi. A lokacin da yake yi wa manema labarai jawabi a fadar shugaban ƙasar bayan ganawarsa da Shugaba Bola Ahmad Tinubu a jiya Litinin, ya ce suna nan suna ƙoƙarin lalubo hanyoyin magance matsalar tsaro. Shugaban rundunar, wanda a 'yan kwanakin na ya ziyarci wasu sansanin sojin ƙasar, ya bayyana ƙwarin gwiwa kan yadda Najeriya ke ci gaba da haɗa kai da ƙasashen da ke makwabtaka da ita domin yaƙar 'yan ta'adda. Masu sanya ido a zaɓen Ghana na ƙasa da ƙasa sun jinjina wa ƙasar bisa yadda ta gudanar da zaɓe mai cike da inganci. Wakilin Shamun Bako ya duba mana wannan batu.
A taron manema labarai wanda gamayyar masu sa ido a zaɓen ƙasar suka gudanar, sun bayyana cewa zaɓen ta kasance da inganci, kuma ƙasar Ghana na ci gaba da zamo zakaran gwajin dafi a demokradiyyar Afirka. Ga dai bayanan Muhammad Namadi Sambo, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wanda shine wanda ya wakilci ECOWAS.
And peaceful conduct of the 2024.
Mun tabbatar da cewa an gudanar da wannan zaɓe a cikin tsanaki da kuma bin tsari. Muna jinjina wa dukkanin 'yan takaran da dukkanin mutanen ƙasar Ghana a kan jimiri da suka yi da kuma jajircewa na ganin cewa an gudanar da wannan zaɓe a cikin tsari kamar yadda dokar ƙasar ya nuna.
Tsohon shugaban ƙasar Botswana, Dr. Mokgweetsi Masisi, shine wanda ya wakilci ƙasashen renon Ingila na Commonwealth a wannan zaɓen.
On election day, specifically pre-election, pre-poll and opening of the poll procedures.
Yana mai cewa kafin zaɓe da lokacin zaɓen komai ya tafi yadda ya kamata, kuma hukumar zaɓen ta buɗe rumfunan zaɓen da wuri-wuri, wanda hakan ya baiwa dukkanin al'ummar ƙasar damar su zo su jefa kuri'arsu. Kuma mun ga cewar dukkanin wakilan jam'iyyun siyasan sun kasance a ɗa'a. Sai dai hukumar zaɓen ƙasar ta Ghana ta bayyana John Mahama da cin zaɓe da kaso 56.7, yayin da mataimakin shugaban ƙasar Dr. Mahmud Bawumia da samun kaso 41.6. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To a Kamaru kuwa, rikici ne aka samu tsakanin wasu ƙabilu biyu a arewacin ƙasar kan satar shanu da ya sanadiyar mutuwan mutane uku tare da jikkata wasu da dama, kamar yadda hukumomin yankin suka sanar. Rikicin da ya barke ne a gundumar Gobo da ke yankin arewa mai nisa, yankin da ke da iyaka da ƙasashen Najeriya da Chadi. Gwamnan lardin Bakari Mijinyawa ya ce sakamakon tuwar jami'an 'yan sanda yankin da abin ya faru, al'amura sun daidaita, inda aka ci gaba da gudanar da harkokin yau da kullum kamar yadda aka saba. To.
Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane 2,000 ne ke cikin haɗarin fuskantar zabtarewar ƙasa a wani yanki na birnin Antananarivo, fadar gwamnatin Madagascar, lamarin da ya tilasta wa mahukunta sanya wasu amsa kowar an karar da akalla mutane 500 a kan tsaunin Manjakamiadana da nufin sanar da jama'a da zarar an samu alamun ibtila'in. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Daidai lokacin da damana ke faɗuwa a Madagascar, masana sun yi gargaɗi kan haɗarin yiwuwar fuskantar zabtarewar ƙasa, batun da ya sanya gwamnatin ƙasar ɗaura ɗamarar wayar kan jama'a ƙari kan amsa kowa akalla 500 ta sanya a tsaunin Manjakamiadana don an karar da mazauna wani yanki na birnin Antananarivo da ke cikin haɗari. Fadar gwamnatin ƙasar ta Madagascar na tsawon yankunan da ke fuskantar zabtarewar laka wanda ke haddasa asarar rayuka a kowace damina, dalilin da ya sanya mahukuntan ƙasar sanya haramcin yin gini mai ƙarfi ko kuma na dindindin a yankunan da ke gab da tsaunin Manjakamiadana face gine-gine na wucin gadi. Dr. Lala Christine Andrea Mirado, ƙwararriya a fannin haɗarin ƙarƙashin ƙasa, ta ce zabtarewar laka ka iya rushe akalla gidaje 400. Hukumar kula da yanayi a Madagascar ta yi hasashen samun doguwar damuna a bana, wadda a cikinta za a iya samun ƙaƙƙarfan ruwan sama akai-akai baya ga guguwa mai ƙarfi da za ta faru har sau 5.
Babbar jam'iyyar adawa a Namibia ta shigar da ƙara gaban kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen ƙasar a jiya Litinin, inda take buƙatar samun damar sake ƙidayan dukkanin ƙuri'un da aka kada a watan da ya gabata don duba yiwuwar ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Jam'iyyar ta IPC ta ce ba za ta amince da sakamakon zaɓen mai cike da cece-kuce ba, bayan da aka fuskanci ƙalubale na isar kayan aiki da ya hana wasu al'ummar ƙasar kada ƙuri'a a zaɓen na ranar 27 ga watan Nuwamba da ya gabata. Jam'iyyar SWAPO da ke mulki a ƙasar tun bayan samun 'yancin ƙasar shekaru 34 da suka gabata ita ce aka bayyana a matsayin wacce ta lashe zaɓen, bayan da 'yar takaranta Netumbo Nandi ta lashe kashi 57 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, yayin da jam'iyyar IPC da ɗan takaranta suka samu kashi 25.5. Dokar da ya sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Al'ummar Syria sun kutsa kai gidan yarin ƙasar, ciki har da gidan yarin Saydnaya, wanda ya yi ƙaurin suna don neman 'yan uwa da masoya da hambararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad ya garkame. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ɗimbin jama'a suka fito wani dandali a tsakiyar babban birnin ƙasar don ruguntsimin samun 'yanci. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
A ranar Litinin, jami'an sa kai na Siriya wato Syrian White Helmet sun ce suna neman wasu ƙofofin sirri da kuma maɓuyar ƙarƙashin ƙasa ta gidan yarin Saydnaya don gano waɗanda ke garkame kuma suka makale. Assad ya tsere daga Siriya a yayin da 'yan tawaye suka kutsa babban birnin ƙasar, lamarin da ya kawo ƙarshen shekaru 50 na mulkin iyalan Assad akan ƙasar da ta sha fama da yaƙi mafi muni a cikin wannan ƙarnin. Daga cikin kadarorin da hambararren shugaban ya gada gun mahaifinsa Hafiz al-Assad, har da rukunin gidajen yari mai kunshe da cibiyoyin tsare mutane waɗanda ake amfani da su wajen ladabtar da masu bambancin ra'ayi ko kuma waɗanda ake zargi da yi wa jam'iyyar Baath karan tsaye. A yayin hare-haren da 'yan tawayen suka kaddamar a ranar 27 ga watan Nuwamba, mayaƙan sun karɓe biranen da ke ƙarƙashin jagorancin Al-Assad, inda suke buɗe gidajen yari suna sakin dubban fursunoni. A yayin da Siriya ta shafe shekaru 13 tana yaƙi, cikin 'yan kwanaki kaɗan ne kawai aka kifar da gwamnatin ƙasar bayan da 'yan tawaye ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham suka kutsa babban birnin.
Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya yi gargaɗin cewar sama da kaso 75 na faɗin ƙasa a duniya na bushewa, lamarin da ke zama babban barazana ga ɗorewar rayuwar tsirrai da dabbobi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana rahoton ne yayin taron da ƙasashe da dama suka fara cikin makon jiya a birnin Riyadh na Saudiya, wanda kuma za a karkare a ranar Juma'a mai zuwa. To kamar yadda aka sani dai, a ƙarshen makon da ya gabata ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, inda kuma a hukumance hukumar zaɓen ƙasar ta Ghana ta sanar da tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takarar jam'iyyar adawa na ƙasar John Mahama a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓen ƙasar.
To koya al'ummar ƙasar ke kallon yadda wannan zaɓe ya gudana? Ga tattaunawa da aka yi tsakanin Alhaji Irda Muhammad da kuma Bashir Ibrahim Idris.
Alhaji Irbad Ibrahim, ko ya kuka kalli wannan zaɓe na ƙasar Ghana?
Zaben da ina ga shugabanni biyu na manyan jam'iyyu na NPP da NDC sun yi rawan a gani, domin su bin duka sun dandani mulki. Wanda ke takara yake shugabantan 'yan adawa tsofin shugaban kasan Ghana ne, haka kuma wanda ke nan mabiyin shugaban kasa wanga lokaci, su bin duka 'yan arewan Ghana ne. To takararmu na karo na farko kenan cikin tarihin Ghana aka samu za a yi zaɓe ko ya dai sakamakon zai kasance don arewa zai shugabanci Ghana, domin 'yan kudu su lokuta da yawa suke shugabantan Ghana. To an yi zaɓen, su 'yan adawa sun lashe zaɓe. Ita hukumar da ke duban zaɓen tana iya ba da kwanaki kamar 3 aka gabanin ta bayyanar ma duniya sakamakon zaɓen. To da yake yanzu akwai na'urori da su jam'iyyoyin ke amfani da su, in da ka samu rinjaye ka sani, sannan kuma an ka da kai ka sani.
Abin mamaki shine yadda mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia ya amsa shan kaye da wuri tun kafin a sanar da sakamako.
Hukumar da ke riƙe da ragamin mulki wanga lokaci sun faɗi cikin zaɓen. Mataimakin shugaban kasa ya fito ya yi magana da mutan Ghana da al'umman duniya baki da cewa da ba aka yi so sakamakon ya kasance ba, amma ya riga ya kira danwansa ya congratulating shi, saboda shi wannan ya taimaka sosai a fannin tsaro, domin wasu jihohin Ghana an samu dan tangarda wurin zaɓen 'yan majalisa. To fitowar shi da wuri ya taimaka sosai, saboda shi an yi rashin wasu rayuka ma.
To me ke faruwa a birnin Accra a yau?
Yanzu dai a babban birnin Accra da zuba na yi drive na je wani wuri, dawowa na gida ke ga komai lamin lafiya, ba wani tashin hankali. Su wanda dai suka samu rinjayen su ke murna wasu wurare, amma mutane sun koma ofishoshinsu da shagoninsu na buɗe ana aiki wanga lokaci. So shi lamban yabo na Ghana cewa wurin zaɓe muna yin sa a cikin zaman lafiya, na ga an kuma samu wani babban lamban yabo na wannan zaɓe da aka yi ranar Asabar.
Wane fata kuke da shi dangane da dawowar tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama?
So shi mutan Ghana na ba wanga shawara cewa su dubi abin da ya gudana da wanga alkawalin da suka yi, kamar za su taimaka ma mata wurin batun sai da sayarwa a ba su rance, sa'an nan kuma alkawalu da yawan da suka yi wasu ya su cika. In ba sa cika ba, abin da ya samu wancanan ka za a iya samu su sabon zaɓe.